Shin ko ka san sana'ar POS na ɗaya daga cikin sana'o'in da za ka iya farawa da wayar hannunka kuma cikin sauƙi? Kana iya fara ta da wayar hannunka, sannan ka zo ka mallaki na'urar POS, ba don komai ba saboda duk ma yadda aka yi, ko ta ya ka fara ta, kana buƙatar wayar hannu, sannan kana buƙatar POS, watan mashin ɗin cire kuɗi. Abin da za mu tattauna kenan yau a cikin wannan bidiyon. Sunana Lawal Abdullahi Matazu. In kai baƙo ne, muna maka maraba. In kuma ba muna tare da kai, at least muna godiya. Dukkan mu dai abin da muke buƙata, mu danna subscribing, sannan mu danna like, sannan mu sharing domin wasu su amfana, domin wannan bidiyo ne na musamman ga waɗanda suke son su fara harkar transfer da ma waɗanda suke ciki, domin bidiyo ne da zai ɗauko a ƙalubalen da ke cikin harkar transfer da kuma ci gaba da kuma irin al'amuran da suke tafiya, domin bidiyo ne da aka ɗauki nauyinsa musamman ga wannan ƙungiya, watan ta harkar transfer da ke take a jihar Ogun, ƙarƙashin jagorancin shugaban ta Hamza Idris. Sai dai kafin ka fara harkar wannan transfer, akwai shawarwari da nake so in bada, wanda kusan tambayoyi ne da ya kamata a ce ka tambayi kanka domin gujewa da na sanin shiga harkar, ko kuma in kana cikin harkar kana ganin akwai ɗan matsala. So nake ji wannan zai taimaka mana wajen warware wasu matsaloli. Na farko shine, yana da kyau ka fahimci cewa ina za ka yi wannan harkar in baka fara ba. In kuma kana yi a wajen, sai ka fahimci cewa ko kuma kana samun ƙalubale na rashin ciniki ko kuma bashi da sauransu. Yana da kyau dai kafin ka fara ka yi abin da ake kira survey, watan ka tantance wajen da kake so ka yi wannan shagon, ba don komai ba saboda hakan zai taimaka ma ka fahimci me ake buƙata, shin ana ma buƙatar transfer ɗin a wajen ko ba a buƙatar transfer. Abu na biyu shine, yana buƙatan, tunda ka san harkar kuɗi za ka yi, kana buƙatan waje mai tsaro, waje mai tsafta, waje mai natsuwa, saboda ba don komai ba saboda ko da yaushe wani abu na iya faruwa, kuma lokacin da abin zai faru kana buƙatar ɗauki. In na ce waje mai tsaro, ba ina nufin wajen da yake da ma'aikata kamar police ko sojoji ko wani abu makusanci haka ba. A'a, jama'a ma da suke kusa da kai, ya zamanto kana kusa da jama'a, saboda kai harkar kuɗi kake, kana buƙatar abin da ake kira taimako. Ko da yaushe za ka iya buƙatar a kawo ma ɗauki. To in babu mutane kusa da kai fa, kaga akwai matsala. Sannan abu na uku, wani irin banki ne ke kusa da kai? Saboda akwai lokacin da zai zamanto ka tara kuɗaɗe a ƙasa, babu abin da kake buƙata shine ka kai su wannan bankin domin ka ajiya. Saboda sanin bankunan da ke kusa da kai ko bankin da ke kusa da kai zai sauƙaƙe ma wajen kai kuɗi ko kuma samo kuɗi, domin kana buƙatar abubuwa guda biyun nan: in ma kai kuɗi ka ajiye domin ka dinga turawa jama'a, ko kuma ka ce ka saka a cikin account ɗinka domin ka dinga turawa kwastomomi, ko kuma ka karɓo cash a lokacin da za kwastomomin su kuma za su zo suna buƙatan wannan cash ɗin, domin wani gurin zai zamanto abu biyu ne ake buƙata: wani ana buƙatar turawa ne, wani kuma ana buƙatar karɓa ne, wani kuma zai iya yiwuwa gabaki ɗaya ake buƙata. Abu na ƙarshe shine, wane irin POS, wane irin mashin ya kamata a ce, ko kuma wane banki ya kamata a ce ka yi rijista da shi domin samun wannan POS na mashin? Domin bai yiwuwa kai wannan sana'ar ba tare da POS na mashin ba. At least kai kwana 10 ko kai kwana 20 da fara wannan sana'ar, in ya so a ce ka mallaki POS. Wannan kenan a cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon. Ku biyo ni a cikin bidiyo na biyu domin mu ji amsoshin wa'innan tambayoyi, ko kuma in ka amsa su ka rubuta mana a cikin comment section. Kuma insha Allah wannan bidiyo ne da zai ɗauko mataki mataki mataki, musamman ga waɗanda ya zamanto suna harka ko kuma suna son harkar. Shi yasa ba ma son mu ja bidiyon yayi tsayi, saboda haka a biyo mu bashi, watakila ma ka ga nan kusa kawai mun saka muku bidiyon insha Allahu. Na gode, sunana Lawal Abdullahi Matazu. A ci gaba da bibiyar shafinmu na Wayar Ka Jarinka. Na.